Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa kashi na 8 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Biki ya rage saura sati 2, duk na bi na rame kulliyar mu ba da kwanciyar hankali. Ga shirin biki da ake ta yi a gidanmu. Ranar ina zaune sai ga ya Nura da wayar shi har ɗakin mu, wai ana magana da ni a waya. Na karɓa ina mamakin waye zai kira ni da wayar shi. Na karɓa da sallama, amma sai na ji muryar wanda nake jini a wayar. Yana cewa, "Ke yar ƙauye, wato kina nan akan bakanki ko?" Na gane shi ne a layin, duk da gaba na ya faɗa, amma a fili sai na ce, "Muna nan dai akan bakanmu, dan kai ne mayin da ka dafe mun kana son shiga cikin rayuwata." Ya ce, "Ke ce mayya, na san ba komai kike yi wa ba sai son a ce kina aure a Lagos ko?" Na ce, "Wannan ba shine matsalar ba, dan ba ni ce farkon shiga Lagos daga ƙauye ba, kafin ni wasu sun riga ni." A arziki ya ce, "To suwa kike nufi kenan? Oho, kina nufin mahaifana ko? Su kike son zaga." A yanda ka ɗauki maganar nawa hakan ne amsa yake, dan ba ni ce farkon shiga daga birni ba. Cikin tsawa ya ce, "Ke dakata ki ji, ki yi wa bakin ki linzami, ki san da wanda kike magana da shi. Ki har wata mace ce da zan tsaya ina bata lokaci na a gare ki? Ɗan mata wani iri ne ban gani ba, ki har kina da abin yi wa maza feleke ne?" Ya ja tsaki cikin fusata. "To ki sani ba irin Ahmad ake yi wa irin feleken nan ba. Dan ni ba kya cikin tsari na, ki sani ba kuma za ki taɓa samu ba. Daga kawai ana son rufa iyayenki asiri a taimake su da a taimake su, kya kin isa macen da zan zauna kina faɗa ina faɗa?" Na ce, "A rufa wa iyayena asiri a taimake su ko a rufa wa naka dai, kai da ka tsofe musu a waje? Kar a kai ga abun kunya, duk barikin ya ƙare, babu mashinshini." Ya ce, "Kud." Na san ran shi ya kai kololuwar ɓaci ne. Da magana ya ce, "Zan gwada miki yanzu nake a cikin bariki kuwa. Kin gani dama kiran ki ne, gwaggwanki ta dame ni, in akwai event ɗin da za ku yi na sani." Na ce, "Akan wani aure za a yi wa event? Ba dai wannan auren kaddarar ba naka da zan tsaya ina ɓata lokaci na akan shi." "To koma dai ya ne duk ɗaya gare ni, sai dai in ke ba kya san, na san wayannan matsiyatan yan uwan naki suna so." Na ce, "Daɗin abin da ya ba a taɓa canja ma tuwo suna, sai dai a kira shi da tuwon abu kaza dai ko? A aikin banza ba dai za a iya saka mai suna ba." Ya kashe wayarsa tare da jin tsaki. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo a idona. Na ce, "Wannan wata irin tarbiyya ya samu? Ko kaɗan ba shi da ita. Muddin ba zai raga wa iyayena ba, to ni ma ba zan raga mishi ba." Duk da kalaman da yake faɗa min suna da zafi, kalamai ne na cin zarafin iyayena, don haka na ƙara tsanar shi a raina. Haka Ummi ta shigo ta same ni a cikin damuwa. Yanayi na kaɗai Ummi ta duba ta san raina a matuƙar ɓace yake. Cikin salon hikima irin na manya ta tuhumi abin da ke faruwa. Ta ce da ni, "Kina nan kina ta ɓata ranki ga abin da kika san ba zai hani ba." Cewa ne da ita, "Ummi, wannan mutumin ne bai da mutunci. Koyaushe sai ta zagi na ni da iyayena har da aibata ni, bai ɗauke ni a bakin komai ba, ballantana iyayena, bai san darajarsu ba." Ummi ta jijjiga kai sannan ta ce, "Abin da nake so da ke, ki yi haƙuri, ki kuma yi tawassali da Allah, insha Allah aniyarsa za ta bi shi. Abin da nake so da ke shine ki bi umarnin mahaifinki, ko ma menene tsakanin shi da ƴar uwar shi ne, bai shafe ki ba. Ke dai ki zage ki nemi aljanna ki a gurin mijinki. Hakan zai fi. Ki bar biya mishi ranku yana ɓaci ko banza, ba sa'an yin ki ba ne dan ya girme ki, balle kuma ga aure. Ga aure nan zai shiga tsakaninku." Wannan magana ta Ummi ita ta sanyaya min zuciya, take na ji komai ya wuce a gona, na samu ƙarfin gwiwar abin da nake kullawa a cikin zuciyata. Kamar yadda su Gwaggo suka ce ba sa son a kai da tarkace, duk da haka an yi min ƙoƙarin wasu abubuwan wanda san mutanen gidanmu ba su zaci hakan ba. Dan koyan uwan Ummi haka suka haɗa kuɗi can suka kawo mata tare da sauran tarkace na amfanin gida. Yayye da abokan arziki na cikin gari su ma suka kawo nasu gudunmawa. Take kaya ya haɗu a yanda ba a zata ba. Inna da ke cewa sa ga yanda za a yi biki uwa bata ajiye komai ba, ta manta abin daga Allah yake. Dan Allah shi ke buɗawa bawansa.
'Yan uwan Ummi sun yanke shawara a tafi da kuɗin a sai mun abin da ya kamata a can. Idan an tafi da kayan lefe na, sai kuma a yi dukkan abin da ya kamata, domin babu laifi su gwaggo sun kawo kayan lefe. Inna ta sa aka buɗe shi, ita da 'ya'yanta duk suka wawashe abin da suke so a ciki. Ina zaune a ɗakin mu don cikin gidan bai min daɗin fita ba. Baya min daɗin fita, sai ga Ummi ita ma ta shigo, tana ta shige da ficenta saboda biki. Ni dai ina cikin ɗaki mamaki nake yi, wai biki na za a yi. Murya ya sa na ji a tsakar gidan namu yana kwala min kira, na fito da sauri ina amsa kiran nashi. Yana kallo na sai na ga ya nuna alamun tsoro saboda irin ramar da ya gani. Yake cewa, "Safiya, lafiya irin wannan zabgewa da kika yi haka? Ke da ya kamata a murna zaki aure ki huta da halin gidan nan." Take idanuwa na suka kawo kwalla, na dan sakar mishi murmushi. Na ce, "Yaya, gani." Sai na ga jikin shi yayi sanyi da leda a hannun shi, na san abu yake son in dafa mishi a lokacin. Sai ya juya da shi yana faɗin, "Bar shi dai." Har ya taka sai ya ce da ni, "Safiya, zo nan." Na bi bayan shi muka fita. Jikin bango na rabe a lokacin ne kuma kwalla ke zubo min a idanuwa na babu gaggautawa. Na sa gefen hijabi na ina sharewa. Jinsa ne ya sauke ajiyar zuciya, dan kalle ni, ya ƙara tausayi na ya ƙara kama shi. Ganin da gani sai shi a wurin, kuma shi kaɗai ne mutum a gidanmu bayan Ummi da zan faɗa wa damuwata. Na ce, "Ya Sani, ina cikin wani hali wanda ba mai iya fitar da ni sai Allah sai kuma baba." Ya ce, "Na sani Safiya, karatu kike so, amma baba ya nuna ƙarfin haihuwa a kanki, zai miki auren haɗi." Na katse shi da cewa, "Auren dole da yaya, dan wanda za a bani ba so na yake yi ba, ba kuma ganin darajar iyaye na yake ba." Ido ya zaro waje alaman mamaki abin da na faɗa, ya ce, "Wane ne shi dan uban shi?" Na girgiza kaina na ce, "Ko kaɗan bai da mutunci yaya, gashi kuma mashayi ne." Sosai ya ce da ni, "Baba ya san da hakan?" Na ce, "Ban sani ba yaya." "Ki kwantar da hankalinki, zan yi bincike a kai. In na gane gaskiya kika faɗa, zan yi duk abin da zan yi ga an fasa auren nan." Maganar yaya Sani ita ta kwantar min da zuciya har na ɗan ji sanyi a raina. Ya miƙo min leda da indomi a ciki ya ce, "Je ki dafa min kafin in dawo." Na ji daɗi a raina. Na shiga ne yanda ya ce, na dafa mishi, na shiga ɗakin mu. Na shiga ɗakin mu. Na ɗibi tamu wadda ya ce na ci ni da ƙannena. Ya Sani kuma tafiya ya bincika inda ya jiyo halin Ahmad babu daɗi ko kaɗan a wurin 'yan uwa da ke zuwa. Ya Sani ya ce, "Wannan abin duk sharrin su inna ne, ba komai ba. Ne mamaki ga su Hafsa nan. ‘Yan mata ne kuma sun girme su, amma ba wacce aka yi wa wannan auren sai ita." Nan ya dawo gida tare da haukan shi, ya kira 'yan uwan babanmu. Suka haɗu, ya faɗa musu halin da ake ciki. Suka tare da yaddara kan babanmu suna faɗin, "Wannan ba mai yiwuwa ba ne. Ai mana auren dole. Saboda me zai yi haka?" Baba ya wube ce, "Babu mai hana wannan auren sai Allah. Yanda Lanto ta nema arziki a gidana, haka ni ma zan mata shi." Da cewar saboda ai ita ma yar uwata ce, saboda haka yanda ne niya hakan zan yi, sai dai idan na kai ta ta fito, to wannan kuma matsalar ta ne. Haka yan uwan baba suka hakura domin ya isa ni ba shi da ƙarfin dakatar da baba. Na aka ci gaba da biki, yan uwan Ummi sun zo yi mata kara na rufin asiri yanda ya kamata, dan kowa bai tsammaci hakan ba. An ɗaura aure bayan sallah azahar, duk masu cewa ban san ango ba a ranar sun san shi. Kowa sai albarkacin bakinsa yake faɗa. Walima aka yi min, ita kaɗai zan ce an yi. Nan gidanmu na kwana, a ce wasu washe gari tun safe za mu kama hanya zuwa inda za a kai ni. Hakan aka yi, washe gari muka kama hanya bisa rakiyar mama da mama Lami, su kaɗai za a tafi da su. Sai su da suka zo wurin ɗaurin auren daga can. Sai dare muka shiga garin, don haka ba zan iya cewa ga yanda garin yake ba. Dan da daddare muka shiga. Gidan gwagona muka fara tsayawa. Maimakon ganin gidan da suke zaune ciki ana cewa suna Legas. Sai mutum ya ɗauka a cikin wani daular duniya suke da zama. Ashe abun ba haka yake ba. Dan gida ne tsohon gini suke zaune ciki, mai ɗakuna huɗu, gidan duk ya tsufa. Ashe sana'a take sosai irin na arewa, irin su kamu, fura, kunu mai zafi da kosai da kayan amfani na arewa da sauran tarkace da matan Hausawa za su buƙata.
Katangar gidan kawai ya ishi mutum ya raina musu arzikinsu. Mama Lami ce ta ce cikin raɗa, "Legas ɗin kenan inda muke ji ana wani kudu-kudu, abu kaɗan a ce wani daga Legas ake. Na ɗauka wani daɗin duniyan ne ake ci a nan." Washe gari aka kai mu gidan da za mu zauna. Shi wannan gidan da ya ba laifi don gida ne ɗan matsakaici da shi, ɗaki biyu da falo. Ya ɗan sha kayan zamani an zuba, ya ƙara haske, ya ƙara haska wurin. Muka keɓe ni da Mama Lami, tana bani shawara da cewa, "Kin ga Safiya, ga komai a gidan mun sama, don haka da yamma za mu wuce." Na ce, "Mama, ki koma da sauran kayan waɗanda babu abin da za a yi da su kawai, tunda dai ga komai mun gani a cikin gidan, kar ya zama kamar an ajiye sun lalace. Tunda dama kayan da muka taho da su kaɗan ne, kuɗi aka ce in an zo da su sai a siya min abin da babu, to kuma an ga komai akwai." Cewa ta, "A'a, ba a yi haka ba, zan raba kuɗin gida biyun, baki rabi ki ɓoye. In kin san gari sai ki samu ɗan sana'a kina yi. Kin dai ga surukar taki, ita ma ba a zaune take ba, neman ta kai take, neman na kanta take yi. Dan yanzu ba a zama haka, komai daɗin gidan miji sana'a ake yi. Tunda ke iya kitso, da sannu sai ki ɗan fara yi, sai kuma ki ga abin da zai karɓu sai ki ko." Mama Lami bata ɓoye wa su mama yanda muka yi ba, sai mama ta ba da shawarar cewa ai dabaran ma gwaggo na wani abun, sai in samu wata 'yar sana'a irin ta ta riƙa yi. Kashi ɗaya a bani a hannuna, sauran a koma da shi gida. Da kuɗin 200 ne, don kuɗin 200 ne da 50 da 'yan kai. Duk da an kayan da kayan abinci mai ɗan dama, sai suka ce mu ɗauka mu yi amfani da shi. Sun ƙara jawo mu kunne akan zaman aure. Muka sallama da su akan washe gari za su tafi. Dan baba ya ce kada su wuce kwana 2 a can. Aka bani ni kaɗai a gidan, a garin da ban san kowa ba. Shiru ban ga shigowar shi ba gidan har bacci ya ɗauke ni. A tsorace nake, sai haushin karnuka da ke tashi a unguwa da ɗan karan motoci jefi-jefi. Ɗaya ɗakin da ke buɗe na shiga na rufe kaina a ciki har bacci ya fara ɗauka na, na ji ana buga gidan da ƙarfi. Tsoro ne ya kama ni, sai da ji yana antaya min zagi. Na taso a tsorace daidai lokacin da aka turo ƙofar da ƙarfi. Dama ba a rufe ƙofar take ba. Ya sha yayi tatil da shi sai rangaji yake yi a tsakiyar falon. A gefe na rakuɓe gefe ɗaya ina kallon ikon Allah. Yau ni Safiya ce a gidan ɗan giya. Magana yake son yi amma layi ya hana magana fita. Sai tangaɗi yake yi haka ya shige ɗaki, da ƙyar ya iya buɗe ƙofar. Shiru shiru ban ji ya fito ba, na tashi na ɗan leƙa ɗakin da ya shiga. Kwance yake rubda ciki, har takalman shi duk yana ɗaure a ƙafarsa. Ajiyar zuciya na sauke, na juya zuwa ƙofa na rufe da ki, na kashe wutar falon, na dawo na takure a wuri ɗaya a falon. Ina ta tunane tunani wani irin zama za mu yi da shi a gidan haka. A cikin maye duk jikin shi ya ɓaci, farin kayan da ke jikin shi na jeans da farar t-shirt duk sun ɓaci da taɓo. Na san ya sha faɗuwa ba iyaka a hanya ne, ya fara ƙirga kafin ya iso gidan cikin maye. Washe gari da asuba na tashi ina jin kiran sallah can nesa da mu. Yana kiran sallah yana tashi, don haka na san asuba ta yi. Na idar da sallah, gabana sai faɗuwa yake yi don fargaba da tsoron shi, don ban san mene zai wakana ba idan mun haɗu da shi. Na miƙe da ƙyar na fito falo na fara gyara wurin. Ko ba a faɗa ba na san me zai tashi a garin Allah yau. Ina tunanin me zan girka na shiga kicin. Tsaye nan ina kallon komai a hankali. Nan komai akwai a kicin ɗin na fannin girki. Dabara ce ta faɗo min na girka abu mai ɗan ruwa-ruwa tunda safiya ce yanzu. Nan na zage na ɗora faten dankali na turawa, sai kunun custard da na gani na dama har na gama amma babu motsin shi. Na gyara gyara ko ina, na shiga ɗaya ɗakin da na mayar nawa wanda babu komai sai ɗan gado da katifa, sai 'yan kayana da ke gefe ɗaya. Na gama zan fito na ɗiba abincin da na girka, muka gwabza karo da shi zai shiga kicin ɗin shi ma. Ya sauya kayan jikin shi zuwa doguwar jallabiya mara hannu, hannun shi riƙe da taba yana zuƙa don har ta kusa ƙarewa. A tsorace na ja da baya kaɗan na rafe tare da ɗan tsuguna na ce da shi, "Na kwana." Kallo na kawai yayi ba tare da ya amsa min ba, yana zuƙar tabar shi wadda warin shi ta babbanta da wadda na sani. Na raba shi na wuce zuwa falon, sai na ji ya ce, Uban waye ce ki rufe min ƙofa daren jiya da na fita? Kallon shi na ɗanyi na ce, uban waye rufe ma ƙofar har ka buɗe ka shigo ɗin idan a rufe take? Ya ɗauki kallo na daga sama har ƙasa, gaba ɗaya na rufe jikina cikin hijab babba har ƙasa. Ya dube ni ya ce, dube ki da Allah ya iska ku cakar banza da ke, sai iya bakar magana kamar wata babba. Zan yi maganin ki a gidan nan. Zan yi magana kenan aka buga ƙofar gidan har sau biyu. Ya nufi ƙofar yana faɗin, wane ne yake bugawa? Tare da buɗe ƙofar kaɗan. Lokacin na samu damar shigewa da abincin da ke hannuna ɗaki. Ashe ƙanin shi ne ya kawo mana abin karyawa daga wurin Goggo. Kiran da yake min ne na san cewa shi ne ya shigo gidan. Ina ɗaki na karɓa mishi, na fito sanye da hijab ɗina ina gaida shi cikin ladabi. Na ce, yaya Sa'adi, ina kwana? Da fara'a fuskar shi ya amsa min tare da zolaya na. Irin wasan nan yana cewa, yau ga ki a garin Lagos ko? Murmushi ne ina jin kunyar mayar mishi da magana. Shi ko gogon ya zauna har da kafa har ya ƙara kunna taba yana zuƙa a hankali. Sai na ga annurin fuskar ɗan uwan ta fara raguwa. Da harshen Turanci yake ce mishi bai dace yana shan sigara a cikin gida ba. Ko banza ai ya gani yarinya karama ce fa. Ka shiga hankalinka, babu ruwanka da harkata, a cikin gidana ne, ina da damar da zan yi duk abin da nake so. In ba ta so ai sai ta fita waje. Sai ya kara kanshi ya ce, ni zan tafi, dama momi ce ta ce na kawo muku breakfast. Na ce, ai kuwa muna godiya, ka miƙa mun godiya wurin Gwaggo, amma ɗan tsaya in zuba maka abinci mana. Bai ki ba ya ce, to amarya, ki ce har ta fara girki ashe. Sai ya miƙe yana cewa ɗan uwa ai dole. Sai miƙe yana koma ɗaya kujerar. Shi ko gogon cewa ya ai dole ta yi girki mana tunda ta ga kayan banza. Yana gama faɗar haka ya shigewar shi ɗaki ya ce mai zan ɗan watsa ruwa. To kawai ya ce mishi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.